إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci a wannan rana mai albarka, a wannan kuma lokaci mai albarka, a wannan babban masallaci na Juma'a mai albarka, a gaban 'yan uwa masu albarka, kuma a wannan unguwa ta Bagadawa ko? Na'am? Dawanau ko? To watakila tuwon da na ci ne ya ɗauki hankali na. Dan da na zo an dake ni da wani tuwon dawa lafiyayye da wasu ƙasusuwa a cikinsa. Da ina wasa da dawa, amma yau na gane kimarta da darajarta. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa albarka. Dawanau. Muna fatan a wannan unguwa Allah ya mata albarka, kuma Allah ya ƙara inganta kasuwanci a cikinta, kuma zaman lafiyan da yake cikinta Allah ya daɗa inganta shi. Kamar yadda ɗan uwa alaran magangaren gwani Malam Zangina ya gabatar, mun zo ne saboda mu taya ku murna da fatan alkhairi gare ku na samun ƙaruwa na ɗaya daga cikin 'yan uwa manya-manyan 'yan kasuwa a wannan gari kuma a wannan unguwa da ya aurar da 'ya'yansa, ya gayyace mu mu zo mu yi nasiha a wannan masallaci, a kuma iyalansa da mutanen unguwa gaba ɗaya, mata iyalanku. Irin wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, a rinƙa samar da canji a cikin al'umma, saboda fitintinu sun yi yawa, da aje a yi ta kaɗe-kaɗe, a yi ta tsiraici, a yi ta rashin kirki, a yi ta fusatar da Allah, a gayyato shaiɗanu. Ku rinƙa samar da canji a cikin bukukuwanku da auratayyanku, kuna ambaton Allah, ko Allah ya tarfa muku alkhairi da albarka a cikin rayuwarku. Da haka muna addu'a a wannan aure ko auratayya da aka yi duka, Allah ya sa musu albarka, kuma Allah ya muku albarka, mu ma Allah ya mana albarka, kuma Allah ya biya mu bukatunmu na alkhairi, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa mu cika da imani. A yi haƙuri, na san akwai zafi, amma dai abin da ya tara mu ya fi zafin muhimmanci. Insha Allah zan yi amfani da wannan 'yan mintuna da aka bani, zan yi mana nasiha ne akan mubtada da khabar Muhammadun Rasulullah. Malamai suka ce Muhammadu mubtada, Rasulullahi kuma khabar, khabar mubtada. Kawai abin da zan yi magana a kai akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan bawan Allah ya cancanta, ya isa, har ma ya fi a ware lokaci a rinka yi wa musulmi bayaninsa, saboda an sharɗanta shigan aljannanka da saninsa da yadda da shi da imani da shi da masa biyayya. Wanda ko aka ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka san shi, sai ka bi shi, sai ka masa da'a. Ina jin yana da kyau a rinka tunatar da kai waye shi, saboda ka san mai daraja ne, mai muhimmanci ne, mai kima ne, mai matsayi ne. Ba laifi kai ba idan ka karar da rayuwarka wajen sanin rayuwarsa da biyayya gare shi. Saboda muhimmancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya makala shi a cikin ibadar da tafi kowace girma, ita ce sallah.
Ba yanda za a yi mutum ya yi sallah bai ambaci annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Tun daga kiran sallah, in ka kira Allah sai ka kira annabi. A kira mutane su zo su yi sallah, bayan an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan an zo yin wannan sallah sai an ambace shi dole a cikin sallah. Iqama za ka yi sai ka ambace shi. Idan ka zo tahiyya sai ka ambace shi. Ba zai yiwu ka idar da sallah ba ka yi wa annabi salati ba. Bai isa wai a ce da ka kira shi a kiran sallah ya isa ba, a'a. Dole idan ka zo kafin ka gama sallah, cikin abubuwan da za ka yi na ƙarshe a sallanka sai ka kira shi. Farkon sallah ka kiran sallah ka sai ka kira shi. Idan ka zo idar da sallah a tahiyarka kana kaɗa yatsanka sai ka kira shi. Ba ana kiransa ne don a bauta masa ba, ana kiransa ne don a nabbahar da mutane muhimmancinsa da kuma larurantuwar addini ba zai taɓa yiwuwa ba sai irin addinin da ya zo da shi. Annabin da aka wajabta maka ka yi masa irin wannan biyayya, ka yi masa wannan da'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da kai idan ka yi masa da'a ne ka shirya. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah yayi ta faɗa a cikin Alƙur'ani, yayi ta maimaitawa ayoyi sau da yawa. Allah yana faɗa akan abi Allah, abi annabi. Idan Allah ya kira kansa sai ya kira annabin saboda gatansa, duk da ba shi kaɗai ba ne annabi, akwai wasu annabawan, amma shi ne Allah ya bashi wannan matsayi sama da kowane annabi. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai kamata ga mumini namiji ba ko mumini mace ko mumina mace, idan Allah da manzon Allah suka yanke hukunci akan wani abu, wai ya zama kana da wani zaɓi bayan zaɓin Allah, bayan zaɓin annabi. Allah ya ce duk wanda ya saba mini ya saba annabi, wa man ya'si Allah wa rasulahu, ya saba wa Allah kuma ya saba wa annabi, haƙiƙa ya bata bata mabayyaniya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah rantsuwa yayi, ya ce mutane ba za su yi imani ba sai sun sanya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine alƙali a cikin duk abin da suke saɓani. Da musulmi yau sun riƙe wannan aya, sun yi aiki da wannan aya, da ba su rarraba kansu ba, da ba musulmi da ba su watse ba, da ba su baje ba, da ba su yi ta gaba da faɗa ba. Tunda an ce kume da shi shine hakimu, shine alƙali mai hukunci a tsakaninku a cikin duk abin da kuka yi saɓani kuka yi jayayya. Sannan Allah ya ce kar ku ji wani kunci da damuwa a ranku lokacin da annabi ya yanke muku hukunci. Duk hukuncin da annabi ya yanke ma kawai kar ka ji babu daɗi. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Kuma Allah ya ce ka miƙa wuya iya miƙawa ga annabi, wa yusallimu taslima. Duk akan annabi ne, ku miƙa masa wuya miƙawa. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Sai Allah ya daɗa rufe maganar ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Irin wannan yana cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina cikin annabawa, was-siddiqina cikin siddiqai, wash-shuhada'i cikin shahidai, was-salihina cikin salihan bayi, wa hasuna ulaika rafiqa. Kai abokantaka da waɗannan ka zama su ne abokananka, ai yayi kyau kware da gaske. Zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima.
Duka wannan shimfiɗa ne Ubangiji yake akan wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana, tun kafin manzon Allah ya zo duniya, Allah ya turo annabawa da yawa, bai san su ba, sun yi shekaru aru aru, dubban shekaru, ɗaruruka kafin ya zo. Suka yi ta zuwa suna shuɗewa. Ina Adamu, ina Idrisu, ina Yusufa, ina Musa, ina Haruna, ina Yaquba, ina Sulaimana, ina Dawuda, ina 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 ina. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta ambato waɗannan, wannan kaɗan ne daga cikin annabawa. Duka waɗannan annabawa ne. Ai baka ji ambaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Zamanin su ya zo sun shuɗe, sun yi shekaru. Annabi Musa ya zo ya yi zamanin sa, ya sha gwagwarmaya da Fir'auna, ya buga Fir'auna, ya buga, ya daki tebur a gaban Fir'auna. Fir'auna ya daki tebur, ya ce wallahi baka isa ba. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Fir'auna ya ga Musa, ya kalle shi da shi da Haruna da mabiyansa. Faɗan yayi zafi, ya ce kai wai kai Musa da kai da mutanenka, wai da kai da Haruna, wai waye ubangijin nan naku? Musa ya kalle shi ya ce Ubangijinmu shine ya halicci komai, ya ba da komai, kuma shine mai shiryarwa. Fir'auna ya juya ya kalli mutanensa ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki, ba wanda Musa yake gaya muku ba. Malam faɗa ya yi nisa har sai da Fir'auna ya je ya shiga ɗaki yana mitin da manya-manyan mutanen gari cewa a kawo masa Annabi Musa sai ya kashe shi. Duk inda aka samu Annabi Musa a kawo shi zai kashe shi. Shine can inda Allah yake faɗa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Wani ne ya ga Annabi Musa ya samu labarin cewa Fir'auna ya haɗa baki da manya-manyan mutanen garinsa yana mitin akan a kashe Annabi Musa. Ya ce kai Musa, na ga kana yawo a garin nan na Misra, to lalle manya-manyan garin nan sun je sun shirya mitin, an tattauna, ana ƙulla maka makircin dare, liyaqtuluka, dan a kashe ka, fakhruj, ka fita daga garin Misran nan, inni laka minan nasihin, ina maka nasiha. Shine Allah ya ce fa kharaja minha khaifan yataraqqab, ya fita cikin tsoro yana lallabawa a hankali a hankali yana lura. Annabin Allah Annabi Musa ciwon bala'in ya kai malam sai da ya gudu ya fita. Ina ya tafi? Madayana. Da kafa ya tafi. A riwaya aka ce sai da takalminsa ya tsitsinke, kafarsa ta faffashe cikin yunwa, yana gudun bala'in Fir'auna. Wai duka duk a tabbatar da wannan addinin. Fir'auna ya ce a bi shi, a kamo shi, ko shi ko shi, ko a rai ko a raye ko a mace, a kawo Musa. Haka yi ta gwagwarmaya. Allah sarki. Wata rana aka yi wa manzon Allah wani abin da ya bata masa rai, ya ji ba daɗi. Ya ce rahimallahu akhi Musa, Allah ya ji kan ɗan uwana Musa, wannan Musan da nake baku labari. Faqad udhiya aksara min hadha fa sabar. Yace an cutar da shi sama da irin wannan cutar wanda aka mini, amma yayi haƙuri. Manzo Allah, wannan annabin naka da nake maka magana akan shi a garin Makka, yau Makka da kake ganin ta gatan musulunci, gatan annabi, mahaifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi tallahi malam sai da aka kore shi da kafa sai ya fita ya batta. Kamar kai ne an haife ka a wannan garin da malam, da dukiyarka, da arzikinka, da gatanka, da iyalinka, da 'ya'yanka, da danginka, kurin a zo a kore ka, kana ji kana gani.
Ka fita ka bar komai, ka bar gonarka, ka bar kasuwarka, ka bar 'yan uwanka, ka bar danginka. Haka annabi ya fita, suka kore shi ya bar Makka. Ya fita, ya yi hijira, ya koma garin Madina. Don me? Don ya assasa wannan addinin da yau kake masa riƙon sakainar kashi. Aka bi shi za a kashe shi, kamar yadda aka bi Musa. Na kawo muku wannan kisa ne don ga wahalar da Annabi Musa ya sha, manzo Allah ma ya sha. Haka aka bi annabi, kamar yadda aka bi Musa ɗin nan ana fako har sai da ta kai ga annabi ya je ya ɓuya. Shine zuwa da ya ɓuya a ainihin wato a hanyar da zai tafi ya je ya ɓuya saboda abokanan gaba da shi da Abubakar. Haka ya ɗauki wannan addini, ya yi dakon wannan musulunci da yau nake so in yi maka bayani akan saƙon da annabi yake ɗauke da shi. Ya kai shi garin Madina. Abun mamaki, inda aka haife shi aka kore shi. Mutanen Madina da musulminsu da Yahudawan sai da suka ɗauki satuttuka suna fitowa wajen gari suna fako, suna leƙowa ko za su hango annabi Muhammadu ya yi hijira ya taho. Har da Yahudawa suka ce za mu je mu ga waye wannan Muhammadu. Shi ne mutumin da da kafirai da munafukai da masoya da maƙiya duk sun yadda da falalarsa, sun girmama shi, sun kimanta shi, sun mutunta shi, sai dai su ƙi shi don ƙiyayya irin ta kafirci, amma sun san babba ne. Wani kafiri orientalist, wani mustashriki ya rubutu, sunan littafinsa Muhammad the best of mankind. Muhammad wanda ya fi kowa. Abun mamaki, wanda ba musulmi ba ya yi rubutu ya ce Muhammad ya fi kowa. Wani ya ce the most popular somebody, wanda ya fi kowa shahara a duniya, Muhammadu. Arne ya yarda da wannan, arne, ballantana kai musulmi. Wallahi baya shi, baya shi. Mai ishirini ya ce ka Ahmada lam yansha wala huwa yunsha'u. Ba a taɓa yin wani ka Ahmada kamar Muhammadu ba, ba a yi shi ba. Wata mace mai naƙuda ba ta taɓa haifan wani ɗan adam irin manzon Allah ba sallallahu alaihi, kuma ba za ta taɓa yin naƙuda da ciwon ciki ta haifi wani mutum irinsa ba, wallahi ba ta isa ba. Haihuwa dai an gama yi. Me ya saura mana? Mu yi da'a. Ilaika rasulullahi minna tahiyatan wa salla alayka al-abidu al-mutahajjidu fa anta rasulullahi hadin wa muhtadin nabiyyu hudan lil anbiya'i mu'ayyadu. وقد قال حسان وفي الشعر شاهد تجدده الأيام يروى وينشد وما جاء يدعون بغير دلالة ولكن بآيات تدل وتشهد. ونيتي فأظهر بالإسلام دعوة صادق فضل به قوم وقوم به هدوا. ويسمع تسلم أحجار عليه فصاحة إذا ما خلا في حاجة يتفرد. ويسمع من أصواتها في طريقه تمجده إن النبي ممجد. وأنشأ ربي مزنة فوق رأسه رآها بحيرة الراهب المتعبد تذلله من كل حر يصيبه تقيم عليه ما أقام فيركض وإن سار سارت لا تفارق رأسه. فقال لهم هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم حليم رحيم لين متواضع سخي حيي عابد متزهد عليه الصلاة والسلام. محمد بن عبد الله farin jakada aikake daga Allah. Nabiyun tasama fil mashariqi nuruhu falahat bawadihi la hal lil magharib. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama annabi ne da duniya ta yadda da falalarsa, ta yadda da darajarsa. Kar ka bari ka makara a barka a baya wajen riko da sunnarsa.
Kar ka bari ka mutu baka zama ahlus sunna ba. Me ma'ana ahlus sunna? Mai riko da sunnar Annabi Muhammadu. Me ma'anar ahlus sunna? Mai yin addini irin na Annabi Muhammadu. Me ma'anar ahlus sunna? Mai sallah, mai zakka, mai azumi, mai aure, mai kasuwanci, mai ibada, mai biyayya, mai duk abin da zai yi a duniya yana so a gaya masa mai sunna ta ce, mai manzon Allah ya ce. Wannan mutumin shine mabiyin Annabi Muhammadu na gaske. Jama'a, wallahi manzon Allah ya fi ƙarfin mu ƙara yabansa a cikin waƙa da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wallahi, wallahi darajarsa ta fi ƙarfin a sashi a cikin fiyano da jita. Wallahi aiki ake yi wajen son sa, ba ƙarya, biyayya ake da gaske. Mutumin da Allah ya yabe shi, akwai wata jita da za ta ba shi yabo? Mutumin da mala'iku suka yabe shi, akwai wata fiyano da za ta girmama shi? Mutumin da duk duniya ta yarda da falalarsa, da maƙi da masoyi, akwai wani ganga na mandiri da zai ƙara mai daraja? Babu. Kana ɓata wa kanka lokaci ne. Ka bi abin da Ƙur'ani ya ce a kansa, ka huta, ka zauna lafiya kawai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam, Allah ƙara mana sonsa, Allah ya raya mu da Annabi, Allah ya matar da mu akan sunnan Annabi, Allah ka haɗa mu a aljanna da manzan Allah, Allah ka ƙara mana ƙaunar manzan Allah da gaskiya ba da ƙarya ba. Ubangiji Allah ka ba mu ikon riko da sunnarsa, ko ana dakawa a turmi ko kura ta riƙe su, sai mu ma mun riƙe gam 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 gam. Wallahi, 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 Allah ka shaida, wannan annabin mun shaida, mun ba da wuyayukanmu da rayukanmu saboda mu kare martabarsa da mutuncinsa da darajarsa, kuma mutu akan sunnarsa. Wallahi ba mu da wani abin da ya fi Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wannan shine sunna na gaskiya, wannan shine shari'a, wannan ita ce ibada. Shine Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, khatamun nabiyina, cikamakin annabawa, sayyidul mursalina, shugaban manzanni. La yasihu imanu abdin, imanin ɗayanku ba zai inganta ba, hatta yu'mina bi Muhammadin, sai ya yi imani da Annabi Muhammadu. Wala da zaka zo ka ce ka yadda da Allah, ka yadda da mala'ikun Allah, ka yadda da littafan Allah, ka yadda da abin nan duka, ana ce ma ana fajiranka, akwai abin da baka faɗa ba. Ka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to shine ka zama cikakken musulmi, kuma aka yadda da imaninka. Shine wanda darajarsa da matsayinsa ta kai ga Allah da kansa ya kira shi ya yabe shi, wanda za mu kawo misalai akan wannan. Annabi Muhammad Allah ya bashi wata tuta, sunanta Liwa'ul Hamd. Tuta ce ta yi wa Allah godiya. A ranar alkiyama shi kaɗai ne a duk duniya za a bashi wannan tuta ya riƙe ta. Ya ce, ya ku mutane, idan an zo kiran sallah, ku bi mai kiran sallah, ku maimaita abin da ya faɗa, ku yi min salati bayan an gama kiran sallah. Ya ce, ku roƙan mini wani matsayi da daraja da Allah ya shirya zai ba wa wani bawa cikin bayinsa ranar tashin alkiyama. Ya ce, arju an akuna ana huwa, ina fatan in zama ni ne wannan bawa da Allah zai ba shi wannan matsayi. Shine ake so karanta Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan ana so duk lokacin da mai kiran sallah ya kira sallah, to musulmi ya cike kiran sallansa da bayani da wannan addu'a kai da karanta wannan addu'a. Annabi ya ce duk wanda ya wannan ya mun salati, hallat lahu shafa'ati, ceto na ya halatta gare shi, da kaina zan cece shi ranar tashin alkiyama. Yanzu wannan bawan Allah da ya bani wannan kyauta, ya bani bonus, zan yi wasa da binsa? Kuma akwai wani mutum da za a kawo min wai ya fi shi? Akwai wani da za a bani bayanin karamarsa da wani matsayinsa da ɗaukakarsa wai ya yi kusa da wannan? Akwai shi?
Kuma akwai wani wanda zan yadda wai a kiyama wai zai shiga aljanna wai kafaɗa da kafaɗa da annabi? Kai ka isa? Wallahi bai zai yi ba. Wasa kake, hauka kake wallahi. Mutumin da ya ce addu'a kawai zan yi bayan kiran sallah, cetonsa ya tabbata gare ni idan na masa addu'a, akwai wanda nake da garanti zai cece ni a kiyama in ba manzon Allah ba? Wallahi babu. Duk wanda aka loda maka gaibu ne wallahi, iska ce suka ɗora maka kawai. Ka kula da haka. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da al-maqamul mahmud, yana da liwa'ul hamd, yana da al-haudul mawrud, yana da wani tafki na daban. Kowane annabi yana da tafki nasa. Duk wani annabi a ranar kiyama Allah zai girmama annabawa, kowa ya sai ya bashi tafkinsa. Musa yana da nasa, Haruna yana da nasa, Sulaimanu yana da nasa, babansa Dawuda yana da nasa, annabi Yahaya, annabi Zakariya, annabi Ilyas, annabi Shis, annabi Idris, annabi wane wane, duk suna da tafkokinsu. Amma wallahi ba wanda tafkinsa ya kai na annabi. Wani ruwa ne wanda annabi ya ce ruwa ne, ruwan alkausara, duk wanda ya sha shi la ma'u ba'dahu abadan, bai zai taɓa yin kishirwa ba. Da ka je kiyama, idan ka je ka ɗauki kofi, dan in ka je ma da kofuna a kansa, kogi ne iya ganin ka, da ka ɗauka ka kurɓa kana sha, manzo Allah ya ce kai da kishirwa har abada. Ko ruwan aljanna idan ka sha shi sai dai ka sha dan jin daɗi da morewa, amma ba wai dan kana jin kishirwa ba. Amma ka san waye zai sha wannan tafkin? Manzo Allah ya ce zan zo ranar tashin alkiyama in tarar da mala'iku sun rigaye ni zuwa wannan tafki, da tsumagu suna ta dukan wasu mutane suna shauɗe su. Daga nesa annabi zai rinka cewa ku mala'iku, ummati, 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 waɗannan al'umma ta ce, al'umma ta ce, al'umma ta ce, ku ƙyale su su sha daga tafki na, al'umma ta ce. Mala, akwai wani malami, akwai wani wanda ya isa ya zo ya tsaya maka gaban Allah ya maka wannan ran tashin kiyama in ba annabi Muhammadu ba? Duk wanda suka haɗa ka da shi a mafarki, duk wanda suka baka shi a carbi kana jan sunansa, wallahi tallahi sun yaudare ka, sun kai ka sun baro. Ga wanda zai maka da gaske, ya ce al'umma ta ce, ku ƙyale su. Mala'iku za su kalli manzon Allah tare da girmamawa su ce na'am, al'ummaka ce, amma fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, baka san ba abin da suka kirkira bayan kai, baka san me suka yi bayan kai ba. Yan uwa, ku lura da wannan hadisin. Annabi ne, mala'iku za su ce waɗannan al'ummar taka baka san me suka yi bayan kai ba, sun kirkiro abubuwa. Fa innahum ghayyaru wa baddalu, sun canja addini, sun ɓaɓɓata shi, sun shigo da bidiyoyi, sun shigo da abun da baka zo da shi ba, sun kawo abubuwa sababbi a cikin addini, sun bautar da mutane a haka. Manzo Allah zai ce to in dai haka ne, fasuhukan, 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 ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku bani guri. Shine mala'iku suke cewa, ko shine malamai suke cewa, sakamako mafi haɗari ga ɗan bid'a, wanda ya rungumi bid'a, wanda yake yi wa annabi kishiya, shine Allah sai ya haramta masa shan tafkin annabi. Da kana jin an haramta maka shan tafkin annabi, kai ka san dama baka biyo layin sunna ba. Jama'a, wannan abin da nake faɗa ba tatsuniya ba ne, ba zaurance ba ne, a littafi na karanto shi nake muku bayani. Da haka ba ku da gata irin ku bi annabi, ba ku da wani matsayi a wajen Allah irin ku yi imani da manzon Allah, ku riƙe shi. Kuma kowa fa ba kowa ba ne in an yi magana annabi, kowa ba kowa ba ne. Ina fatan kuna fahimta. Da an zo maganar su zance ya ƙare kawai. Kuma wannan abun ba wai a waƙa ba, a'a, a aikace. In babanka ya zo da cin karin abin da annabi ya zo da shi, sai ka ce baba yi haƙuri, Allah ya ƙara maka girman uba, amma ba zan bi ka ba, zan bi annabi Muhammadu. Allahu akbar. Mala'iku suka ce, a riwaya aka ce zai ce fasokan, fasokan, ku tafi, ku tafi. Annabi baya son wanda yake masa kishiya. Daga cikin ma'anoni da da'awa ta Ahlus sunna shine korar bid'a. Me yasa dan bid'a baya son dan sunna?
Shi ɗan bid'a ya yadda ya ƙirƙiro sabon abu da annabi bai zo da shi ba, ya bautar da mabiya akan wannan abun su yi ta binsa, ko don ya samu matsayi, ko don ya samu ɗaukaka, ko don ya samu duniya. Shi yasa Imamu Malik ya yi fada akan bid'a. Maliku ya ce man ibtada bid'atan faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. Duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a, to haƙiƙa ya raya a ransa cewa Annabi Muhammadu ya ha'inci manzancin da Allah ne ya turo shi. Akwai wani abun ƙauna a cikin bid'a? Akwai wani abin so a cikin bid'a? Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa ka'annahum umurun mustanfira farrat min kaswara. Yaya mutane ba sa fahimtar zance? Ana musu magana kamar jakuna da aka koro su sun fantsama. Akwai wani zance mai haske sama da zancen annabi? Akwai wata shari'a karɓaɓɓiya sama da shari'ar annabi? A'a. To yaya zan zo a fifita min wani a mafarki kawai? Ko ana bani labarin wani, in an bani labarin ma labari fa za a zo ana baka labarin wani bawa da ya rayu. Billahi azim in suka fara baka labarin sai a ce maka ai ya mafi annabawa gaba ɗaya. Ɗazu ka karanta nabiyyu hudan lil anbiya'i mu'ayyadu. Nabiyin shiriya ne, shi yake karfafan annabawa. Annabawa da suka zo suka wuce, yayi kira akan abin da suke kira, kuma ya zama khatamun nabiyina wa imamul mursalin. Kai kai ka nutsu. Riwaya ta zo mana ingantacciya cewa lokacin da annabi Allah ya Isra'i da Mi'raji da shi, Isra'i ba ƙarya ba ne, Mi'raji ba ƙarya ba ne. Da aka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga gidan Ummu Hani a Makka, ya hau kan buraka, wata dabba mai gudu da Allah ya bata gudun da bai ba wata dabba ba, mai sauri da ba saurin da ya kai ta, ganinta iya ƙarshen ganinta iya takunta ɗaya, iya ƙarshen abin da za ta gani iya nan za ta jefa ƙafarta. Ba a tsaya ko ina ba sai Baitul Maqdisi, masallacin da Allah ya ce subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ya ce na yi Isra'i, na yi tafiyar dare da bawana, ba a tsaya ko ina ba sai a wannan masallaci. Yana goye a bayan Jibrilu, aka yi ta surmuka gudu na fitar hankali a cikin dare fa bayan isha'i aka yi wani babban aiki. Malam yana zuwa da dabbarsa da burakarsa, sai ya ce wa Jibrilu, a ina zan ɗaure dabbata? Ya bi Jibrilu saboda Jibrilu ya ce an kira ka, Allah ne ya kira ka, shi ko mai yi wa Allah da'a ne. Bai yi sallama da kowa ba, sai dai aka neme shi a gida aka ga ba a gan shi ba bayan isha'i. Jibrilu ya ce da shi, ɗaure dabbar ka anan, duk annabawa anan suke ɗaurewa. Me za a yi? Ya ce shiga masallaci. Yana shigowa cikin masallaci ya ga masallaci maƙil a ciki na mutane. Ya ce Jibrilu, su waye waɗannan? Jibrilu ya ce masa duk annabawan Allah ne waɗannan gaba ɗaya daga gansu, waɗanda suka yi zamani kafin kai, da ƙur'anin ka yake baka labari ko kaza ko kaza ko kaza. Ya matso zai shiga cikin sahu ya zauna, aka ce ina, ai matsayinka ya wuce wannan, kai za ka yi limanci ma gaba ɗaya, kai ake jira. Haba, kaji manya. Ya wuce gaba ya musu limanci. Jibril ya ce tashi mu tafi, ka gama wannan aikin, Allah ya ce in kira ka, ina za mu je? Ya ce gurin Allah za mu je. Wurin Allah? Ya ce zo mu tafi. Ya hau sama da wannan burakar ake ta lulukawa.
Da ya je ya ce tarar da sama tana da ƙofa kamar yadda gidaje suke da ƙofofi, amma ya samu ƙofar a rufe. Shi dai bai yi magana ba tun da shi baƙo ne. Jibrilu ya yi ƙwanƙwasa ya sallama, aka ce waye? Ya ce Jibrilu ne. Sai aka ce da wa kake tafe? Sai ce da Muhammadu nake tafe. Kaji babban suna Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Sai ɗan gadin ƙofar mala'ika ne fa, yaron Jibrilu ne fa, dan duk wani mala'ika bai kai Jibrilu ba, amma da yake yana kan duty ɗinsa, yana kan aikinsa, dole Jibrilu ya yi masa da'a. Sai mala'ikan nan sai sake tambaya, ya ce an aiko ne, an aiko shi ne? Jibrilu ya ce eh, an aiko shi. Sai ya buɗe sai ya shiga. Haka ya je sama ta biyu, haka aka yi da tambaya, aka buɗe ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Da aka je saman bakwai an gama zuwa, sai Jibrilu ya ce to ci gaba da tafiya. Ya ce ina za ni? Ya ce gurin Allah za ka tafi. Zo mu tafi. Ya ce a'a, mu duk wani mala'ika akwai inda Allah ya tsaye da shi, a nan zan tsaya, ba zan isa in tsallaka nan ba ya Muhammadu. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu al-musabbihun. Cikin saffat babu wani face a cikinmu yana da makami ma'alumi, wuri sananne. Ya ce ka tafi kawai. Haka annabi ya tafi shi kaɗai ya ƙarisa. Gurin waje? Gurin Rabbul Izza, gurin Allah, gurin Allah, gurin Allah. Allah ya yi magana da shi. Akwai wani ɗan adam da mace ta tsuguna ta haife shi yake da daraja irin wannan bawan Allah? Yanzu akwai wata damuwa dan an ce ka bi shi kai da'a gare shi, kuma yanzu kai ka yadda a baka wani addinin da ba wannan ya ce ka yi ba. Me yasa baka ganewa? Afala ta'qilun? Wanda Allah ce ya tafi, ya tafi, sai da inda ya ji karan alƙaluma da takaddu kuyayas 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 suna ta rubutu. Allah ya ce da shi ya Muhammadu, za mu baka saƙo, babban saƙo, za mu baka wata ibada mai suna sallah, ka karɓe ta, ka tafi da ita, ka tafi duniya, ka je ka gaya wa al'ummanka mun ce kowane ɗaya daga cikin al'ummanka ya rinka sallah guda 50 a kullum. Tashi ka tafi. Ya rabbi amin. Manzon Allah mai da'a, manzon Allah mai biyayya, wallahi bai ce uffan ba, ya kama hanya ya tafi. Lisanu halihi ya ƙulu, ya gode, ya gode, ya tafi. Na ɗan taƙaice muku hadisi yana da tsawo don akwai inda nake so na je wata ran ma haɗu. A hanya Annabi Musa sai i datse shi, da ya zo dawowa sai i datse shi ya ce tsaya. Hala da wajen Allah ka je, ce ƙwarai. Ya ce ya baka wani abu ne? Ya ce e, me ya baka? Ya ce sallah. Ya ce guda nawa? Ya ce 50. Shi ba annabi yana ta murna. Annabi Musa ce 50? Ya ce 50. Ya ce to ka koma, ka koma ka nemi sauƙi, kar ka tsallaka ka bar saman nan fa, kar ka zo ƙasa, ka koma ka nemi Allah ya baka sauƙi, dan shi mai ba da sauƙi ne. Ce to annabi ya koma ya ce ya Ubangiji, muna neman afuwa, muna neman a sauƙaƙa al'ummatawa, akwai rauni. Allah bai ce komai ba, ya rage. Wata riwaya ta ce aka rage mai 20 ko 25 ko 10, ya daɗa komawa. Annabi Musa ya ce yaya an rage? Ya ce a ƙwarai ko an rage. Ya ce ka ga Muhammadu, ka koma.
Ka koma Allah ya rage maka, ka gaya masa fa ba ra fa su iya ba. Wannan al'ummar da aka ku ɗin nan yan Allahu akbar, wallahi ba za ku iya guda 50 ɗin nan. To kai mai wa'azin ma kana tsammanin zai iya yi ne? Ai ba garanti. Sallah 50 kullum? Ai ba tabbas. Ya ce to, annabi ya ce haka ina zuwa Musa ya ce in koma, Musa ya ce in koma, aka yi ta sassaƙe ta sai da aka kai ta biyar. Biyar ɗin ma annabi Musa ya ce kaga dakata tsaya da Allah. Ya ce ina so in shaida maka wallahi ni fa na gwada banu Isra'ila mutane na sallah ɗaya Allah ya bani ƙwaya ɗaya, amma wallahi mutanen nan sun gagara yin guda ɗaya, kai za ka je ka karɓo guda biyar. Ya ce ka koma ya rage maka. Annabi ya ce kai wallahi kunya nake ji. To shine aka ce nabiyun karimun hayyun mutawadi'u, annabi mai karamci mai kunya mai tawadu'u. Ya ce ya Musa ba zan iya komawa ba, na je na rage, na je ya rage, na je ya rage, kuma ya gaya mini da zan taho a ƙarshe ce ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid, ba a canza zance a wajena. Muhammadu tafi kuma ka gaya musu al'ummarka duk wanda ya yi sallah guda biyar a rana ɗaya za mu ba shi ladan 50 ɗin nan da muka rage maka. Tun daga wannan lokacin malam, duk musulmin da ya sallah ƙwaya biyar a rana to yana da daidai da wanda ya sallah guda 50 a rana. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haƙiƙa wani annabi ya zo a gare ku, a cikinku, a wata ƙira'ar min anfasikum, cikin zaɓaɓɓu masu tsadan cikinku, ashe'un nafis mai tsada, duk abin da zai kuntata muku baya so. Wallahi wannan ayar issar Isra'i da Mi'raji kawai ta bayyana mana ma'anarta. Harisun alaikum, annabi ne mai kwaɗayi gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin ƙai mai tausayi ga muminai. Babu wani ɗan adam da yake tausayin ka sama da annabi Muhammadu. Zai baka shari'ar da tafi ƙarfinka, zai ɗora maka ibadar da tafi ƙarfinka. Musa ya ce ka fa koma, ya ce gaskiya ba zan iya koma ba. Annabi Musa ya ce da shi to kaje Allah ya kiyaye hanya, Allah ba da sa'a. Wani ya ce kai tsakani da Allah ba za mu taɓa manta da annabi Musa ba dan ya taimaka mana ba ƙaramin taimako. Ya ce wallahi shi yasa aka sassake mana ita. Jama'a ina so ku gane falalan wannan addinin da fiye da Yahudanci. Su fa Yahudu guda ɗaya aka ba su, ɗaya, sallah ɗaya matsiyata suka gagara, sallah ɗaya. Amma yau musulmi ya wayi gari wai ya bar addininsa na musulunci, wai yana koyi da Bayahude, wai yana sha'awar rayuwar Bayahude, wai a gidansa irin rayuwar Yahudawa, wai 'ya'yansa irin rayuwar Yahudawa, wai mu'amalarsa irin rayuwar Yahudawa. Bayahude kana da maki irin Bayahude, wanda baya son ka irin Bayahude. Imamul Bagawi ya ce Yahudawa fa a rana ɗaya sai da suka kashe annabi wajen 200. Wallahi ya ce suka yanka su tilas kuma suka ci kasuwa a da yamma a ranar. Ah, kai yanzu zaka iya karanta, zaka iya kirdige ayoyin wa yaqtuluna nabiyina wa yaqtuluna nabiyina wa yaqtuluna al-anbiya'a. Ha, kai baka san me Allah yake nufi ba? Allah ya ta faɗa a cikin Qur'ani suna ta kashe annabawa, suna ta kashe annabawa, suna kashe annabawa. Sau nawa Allah yana bayani cewa suna kashe annabawa? Yahudawa ne suke kashe annabawa, su kisa suke yi. Kun san annabi Zakariya? Kun san annabi Yahaya? Wa Zakariya wa Yahaya wa Ilyas. Kun san annabi Zakariya? Wallahi yankan rago suka masa. Yanda ake kwantar da rago a yanka shi tilas, billahi azimu haka Yahudawa suka yi annabi Zakariya. Annabi Yahaya shi ma haka tilas aka kwantar da shi, aka danne shi, aka danna mai wuka suka yanka shi. Wannan Yahayan da Allah ya ce ya Yahaya khudil kitaba bi quwwa Wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran shaqiyya ko asiya. Wannan annabi Zakariya da Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibaru wa imra'ati 'aqir. Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. Allah ya tabada bayani akan annabawan nan da ɗa ne da uba tsakanin Zakariya da Yahya, kamar yadda yake tsakanin Annabi Sulaimanu da Dawuda, tsakanin ɗa ne da uba. Yahudawa haka suka yanke Annabi Zakariya da Yahya, suka yi mai tilas. Annabi Musa ya sha wahala a hannunsu. Shi yasa ya ce wa Annabi Muhammadu ka koma, ni na gwada mutane na sallah ɗaya na bayar sun gagara. Ka san me suka yi wa Annabi Musa? Ai labarin yana da tsawo, sai wata rana in mun daɗa haɗuwa. Amma Annabi Musa ya sha wahala, ya sha wahala. Cewa suka yi kai Musa, kai Musa, ƙarya kake yi, ƙarya ƙarar suka nuna shi yana wa'azi, suka ce ƙarya, kai maƙaryaci ne. Suka ce neman mulki kake yi, neman sarauta kake yi. Suka jefe shi hatta a halittarsa saboda wulaƙancin ba Yahude. Wallahi malam suka ce wai Annabi Musa wai ciwon ƙaba ne da shi, ciwon ƙaba, wai ƴaƴan marenansa sun girma sun kumbura sun zama ɓula-ɓula, shi yasa yake sa kaya yana rufe jikinsa. Ka san shi ba Yahude san tsiraici ne da shi, matsiyaci kullun tsirara yake, da gajeren wando yake yawo. Da haka me yasa Annabi Musa yake lulluɓe jikinsa? Suka ce ai annabi ya adar, ai yana da ciwon ƙaba ne. A ashe shi yasa yake rufe jikinsa, ba wai tsoron Allah ba ne. Malam ka san me Allah ya masa? Wata rana Annabi Musa ya tafi kogi zai yi wanka. Allahu akbar, annabin Allah a kogi zai yi wanka, yana wanka a kogi. Ya cire kayansa ya ɗora akan wani dutse, hadisin Imam al-Bukhari. Ya shiga ya yi jigidir yana wanka shi kadai. Ya gama wanka ya tashi ya fito ya ɗauki kayansa akan dutse. Wallahi malam sai dutsen nan ya sura da gudu da kayan nan ya yi sama kawai. Ya ɗauki sandansa yana bin dutsen nan da gudu, yana saubi ya hajar, saubi ya hajar, kai dutse kayana zo ka ban kayana, kai dutse kayana zo ka ban kayana. A lokacin da ya ruga da gudu yana bin dutsen nan, ashe Yahudawa sun zo sun kewaye bakin kogin da yake wanka. Suka ce yau sai mun ga tsiraicinsa, sai mun ga ƙabarsa. Ruga wannan da zai yi da gudu ya je yana neman dutse ya bashi kayansa, sai suka gane cewa ashe lafiyarsa kalau, mutum ne mai kyakkyawar halitta. Kun san me ya saƙon a nan? Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya ɗaukaka darajarka ya wanke ka daga wata fitina bayan ka shiga wani ƙasƙanci da wulaƙanta a rayuwa. Ka gane ko baka gane ba? Sai na daɗa bayani. Zai iya yiwa kafin Allah ya baka wata ɗaukaka sai ya kai ka wata gada da zaka faɗa ruwa ka sha wahala, ai tayi ai tayi ai tayi, amma daga baya Allah ya wanke ka. Wannan mutumin ya wahala sosai. Fir'auna kawai wahalar da ya sha a hannun Fir'auna wallahi ba za ta lissafu ba. Babu abin da Fir'auna bai yi wa Annabi Musa ba na wulakanci da zagi da tozartawa. Kuma Fir'auna malam a wannan lokacin yana ganiyarsa, ba wani ɗan adam da ya isa ya ce wa Fir'auna kanzil. Amma Annabi Musa ya ce wa Haruna zo mu tafi mu je mu same shi. Da ya zo zai tafi, saboda girman Fir'auna malam, bala'in Fir'auna, sarki ne mugun sarki mai mulki na kama karya, ba a taɓa yin wani mai mulki azzalimi irin Fir'auna ba. Annabi Musa ya ce wa Allah a taimaka min a haɗa da ɗan uwana, ba zan tafi ni kaɗai ba ya Allah.
Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Haka ya tafi wa'azi wa banu Isra'ila da Fir'auna. Shine da ya je gurin Fir'auna ya ce da su, ya ce da shi inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum. Ka saki banu Isra'ila, ka sake musu mara. Azabar da kake yi wa banu Isra'ila Fir'auna ta isa. Fir'auna duka, Fir'auna zagi, Fir'auna fa sai sa banu Isra'ila ya ce ku je daji kaza ku yi ta tonon ƙasa kawai. Ina za a kai ƙasar? Ya ce ku yi ta jinanta kuna kawo min ita gari kaza. Me za a yi da rami? Ya ce haka kawai, haka na ga dama. Wasu ya ce ku je ku gina min gari kaza, gini kawai, su yi ta ɗiban ƙasa suna gini, suna gini, suna gini, suna gini, suna tono kawai a banza. Musa ya ce ka sake musu mara su bauta wa Allah. Wala tu'adhibuhum, ka daina musu azaba. Shine Fir'auna ya kalle shi da shi da Haruna ya ce faman rabbukuma ya Musa? Wai waye ubangijin naka da kai da Haruna, waye Allah? Saboda Fir'auna ya riga ya gaya wa mutane cewa shi fa shine Allah, ya ce ana rabbukumul a'la. Jama'a dukkan wannan gwagwarmaya da yayi, sallah ɗaya ya ce su yi, wallahi suka yi su yi. Babban matsalar da Annabi Musa ya samu a farko shine Fir'auna. Amma daga ƙarshe malam sai da ya gaje mulkin Fir'auna. Kun manta jama'a, kissa tana da yawa, tana da daɗi. Wannan Musan fa da nake gaya musu, kun san a gidan Fir'auna aka rene shi? Kun san Fir'auna ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi? Kun san da wannan? Wannan yake nuna cewa duk gaba da ƙiyayyen da zaka yi da mutum, wallahi ka bi a hankali. Wanda kake danne shi, wanda kake hana shi, wanda kake wulaƙanta shi, kana amfani da mulki, kana amfani da sarauta, kana amfani da iko, kana wulaƙanta mutane, kana danne wasu ko kana hana wani ya ci gaba, ba mamaki a tsuro maka da wani a ƙarƙashinka kuma ya zama shine zai danne ka. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta haife shi, Fir'auna ya kafa doka cewa duk ɗa namiji in aka kama shi a yanka shi. Malam saboda bala'in mulkin Fir'auna cewa yayi, bokayen suka ce idan fa baka yi da gaske ba fa za fa a zo a haifi fa wanda wallahi zai zo ya ƙwace maka mulkinka da sarautarka. Yace a garin nan wannan kujerar tawa wani ya zo ya karɓe ta, duk yaron da aka haife shi ku yanka shi kawai. Wallahi malam aka ɗauki shekaru, duk macen da ta haifi ɗa namiji wallahi wuƙa ake samu a yanke shi tilas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an zo an kawo Musa lokacin ana yanka mutane. Shikenan sai ta yi dabara ta shimfiɗe shi, ta sa shi a akwati, ta wulla shi a ruwa, ta ce Allah ka tsare kayanka. To kaji tarihin Annabi Musa da aka haife shi. Malam ka duba ikon Allah, duk wanda Allah ya ce zai yi wallahi sai ya yi. Kuma masu faɗa da shari'a, masu faɗa da addini, masu faɗa da Islama, masu faɗa da sunna, wallahi kun makara. Yanzu ka duba bala'in mulkin Fir'auna da bala'in da yake yi, bokayen suka gaya masa lalle fa mun gano a mafarkin mu za a haifi wani a garin nan wanda zai zo ya kwaci wannan kujerar taka. Ya juya a kujera, ya juya, ya ce wannan kujerar. Mutumin da yake cewa shi Allah ne, ya ce kowa yanka shi. Ya yi ta yanke mutane, ya zama garin gaba ɗaya ba maza sai mata, saura tsofaffi kawai. Sai wasu cikin bokayen suka ce ranka ya daɗe akwai fa matsala. Me ya matsala? Ya ce to in ka yanke mazajen nan, mu ma in muka mutu waye zai zo ya tsare maka wannan fadar ta? Kamata ba za su iya ba. Ka rinka ɗan ɗaga ƙafa. Aka ce lokacin da aka ɗaga ƙafa, shekarar da aka ɗaga mai ce to a yanka shekara ɗaya, shekara ɗaya a bari.
Shekara ɗaya a yanka, duk wanda ta kuskura ya fito a 2000 and nawa, 2000 and nawa, 2027, to mai gida zai yanka shi. Duk wanda aka haife shi a shekarar sai an yanke shi. Wanda ya fito kuma a 2028 za a ƙyale shi. To sai Allah ya fito da Annabi Haruna a shekarar da ake kyalewa. Ka duba Allah. Malam, ka san wannan fir'aunan? Wannan fir'aunan Allah ya nuna masa shi ba kowa ba ne. Malam, fir'auna fa saboda mulkinsa zuwa ya je tsakiyar teku ya sa aka buga masa kujera ta mulki akai yake mulki. Ya ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ga ruwa ga korama yana gurguta yana gudana a ƙarƙashi na, ku ba kwa gani ne? Wallahi kawai ana nan wata rana sai ga ruwa ya ɗauko wani akwati yana tahowa yana tahowa yana tahowa yana tahowa. Sai aka ce jama'a a garin aka ce to ga wani tsuntuwa fa. Ana zuwa ana ganin akwatin nan kawai aka tarar da wani jariri lafiyayye kyakkyawa. Matarsa sai ta ce kai ranka ya daɗe, la taqtuluhu, kar ku kashe shi, asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Sun manta, kar ku kashe shi, kar a kashe. Ba ta fir'auna, ka san bari in gaya maka wani sirri, ba ni kunnen ka kaji, kai ba ni kunnen ka. Duk wani mai mulki wallahi matarsa tana da tasiri a kansa. Duk wanda yake neman wani abu a wajen wani mai mulki, ka riƙe matarsa gam. In baka yadda ba ka gwada. Duk wanda ya riƙe matar wani mai mulki, in Allah ya so yadda sai buƙatarsa ta biya. Kai, ai mata suna buga sha'anin su ai. Suna gida suke gwamnati, suna gida suke gwamnati. Wani mai wata kujera ya yi wasa da matar wani babba, ta ce kai, ta ɗora gilas saka akan hancinta, ta ce kai, kaga gilas ɗin nan kaga shi akan hanci ko a rabi da rabi, ta ce kai, to gobe za a sauke ka. Na rantse da Allah gobe sai takarda ya gani an sauke shi. Tuntuni in sun tashi hukunci fa, ko tambayan mai gidan ma ba za a yi ba, kawai ogan gurin za su kira kai, ba za ma su kira shi a ce ya kira wancan tana kira, kai aka ce wacce ta ce a kira, yaya ka gani? Ko ni ne aka ce a kira, ai tashi zan yi daga wa'azin nan, na rantse da Allah. Tabbi. To a haka aka ɗauki Annabi Musa, ba a san Annabi Musa aka ɗauka ba. Malam, matar Fir'auna ta so shi, Fir'auna ya so shi, malam yayi ta wasa akan Fir'auna, malam suka ɗauke shi a matsayin ɗa. Annabi Musa yayi wasa ya fusgo gemun Fir'auna yana yaro, ya riko. Ayya, Allah bai san makashin sa ne a hannunsa ba malam. Malam Zangina, ka tara mu da haɗa mu da matasa masu jini a jika, ga karatu ya kai karatu kuma ka turo min lokaci. Ku yi haƙuri zan dakata ana insha Allah sai haɗuwa ta gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuma harshe Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.